Labaran duniya na wannan lokaci. A Najeriya, Majalisar Kolin Tattalin Arzikin Ƙasar a ƙarshen jagorancin mataimakin shugaban ƙasar, wato Kashim Shettima, ta sanar da amincewa da sabon tsarin ci gaban tattalin arzikin zango na biyu. A Jamhuriyar Nijar kuma za ku cewa Algeria ta sake taso ƙeyar wasu 'yancin rani 'yan asalin ƙasashen Afirka kudu da Sahara zuwa yankin Agades. Za mu leƙawa zuwa yankin Gaza, inda yanzu haka jama'a ke ci gaba da bayyana damuwa ganin halin da jama'a yankin ke fuskanta, musamman matsananciyar yunwa. Sai ku gyara zama, ga kuma labaran yadda muka same su. Musoma da tarayyar Najeriya, inda Majalisar Koli ta Tattalin Arziki a ƙasar ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban ƙasar, wato Kashim Shettima, ta sanar da amincewa da sabon tsarin ci gaban tattalin arzikin zango na biyu na tsawon shekaru 5, wato 2026 zuwa 2030, bayan ƙarewar zangon farko, wato daga 2021 zuwa 2025. Wannan sabon tsarin ci gaban tattalin arziki zai yi la'akari da canje-canjen da aka samu, kamar cire tallafin man fetur, sabbin dokokin haraji da makamantansu. Ga dai ƙarin bayani daga ministan kasafi da tsare-tsaren tattalin arzikin Najeriya, Abubakar Atiku Bagudu, wanda ya yi manema labarai a birnin Abuja.
Medium Term Plan 2026 to 2030, to be named Renewed Hope Plan.
Sabon tsarin ci gaban tattalin arziki na matsakaicin zango za a mishi lakabi da suna Renewed Hope Plan, wanda zai ɗauki daga shekarar 2026 zuwa 2030. Zai ba da daman ci gaban tsare-tsaren ayyukan gwamnati da kuma gyare-gyaren ci gaban harkan ƙasa da ake kai a yanzu haka. Kuma zai ba da damar tunkarar matsaloli na yau da kullum da ke tasowa a ƙasa. Wannan sabon tsari na cigaban tattalin arziki da aka kira Renewed Hope Plan zai cike duk wani gibi da ake da su a baya. Tunda wannan sabon tsari ne na cigaban tattalin arziki, zai tafi da kowa da kowa, wanda ya hada da dukkan hannayen gwamnati, wato tarayya, jihohi da ƙananan hukumomi, ɓangarori masu zaman kansu, jam'iyyun siyasa, ƙungiyoyin ƙwadago da ƙungiyoyin farar hula da masarautun gargajiya, har ma da matasa da ƙungiyoyin ɗalibai.
Labor, youth and student organizations.
Fasarar kalaman ministan kasafi da tsare-tsaren tattalin arzikin Najeriya, Abubakar Atiku Bagudu kenan. Hukumar lura da shige da fice, muna da Najeriya, inda ta sanar da ƙarin sabon farashin fasfo ga 'yan ƙasar a cikin gida daga ranar 1 ga watan Satumba mai zuwa. A cewar sanarwar da mai magana da yawun hukumar a Najeriya ya fitar, AS Akinlabi, a jiya Alhamis, ƙarin zai aiki ne ga duk wanda zai yi fasfo a cikin Najeriya. Sanarwar ta ce an ƙara farashin fasfo mai shafi 32 da yake ɗaukar shekaru 5 kenan ana amfani da shi zuwa naira 100,000, yayin da fasfo mai shafi 64 da ke ɗaukar shekara 10 ana amfani da shi ya ƙaru zuwa naira 200,000. Jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ta ce tikitin takarar shugabancin ƙasar na shekara ta 2027 ƙofa a buɗe take ga duk mambobinta, duk da karuwar amincewar da aka samu na tsayar takarar shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu. Sakataren jam'iyyar na ƙasa, Suleiman Argungu, ne ya sanar da haka a ranar Laraba a birnin Abuja. Kamar yadda aka ji a kanan labaran duniya, Algeria ta sake taso ƙeyar wasu 'yancin rani 'yan asalin ƙasashen Afirka kudu da Sahara zuwa yankin Agades da ke Jamhuriyar Niger. Kuma kamar yadda bayanai ke nuni, daga cikin waɗanda aka taso ƙeyar su har da waɗanda ke ɗauke da raunuka sakamakon banka masu wuta lokacin da suke tsare a hannun jami'an Algeria. Guda daga cikin 'yancin ranin da aka dawo da shi Agades ya shaida mana irin matsaloli da suka ci karo da su.
Suka tambaye ni, nace musu ni dan Nijar ne. Wa ya kawo ku? Kawai zauwa ne muka zo, muna neman aiki kawai. Shikenan suka ɗauka mu suka tafi da mu can wajen su. Suka same mu suna ta lallaba mu, muna da 'yan kuɗi sun hidda su. Kayan mu, shakwashin mu duka dai basu bar komai ba, an ba kayan da muka saye wa'anda muke saye da su kawai. Sun same mu dai sun yi ta kashe mu, sun yi ta ba mu wuya. Duk inda iko yake sai da muka je wajen su suna ba da shawara. Iko na can Alger. Wa'ansu suna cewa su bar mu, wa'ansu suna cewa a'a. Nan sai da muka yi kwana 4 muna rage cikin da aka rufe mu. Tunda wurin da aka rufe mu ma ba mu san gabas da yamma ba. Ko rana an ta hito ba mu san ma ta hito ba. Sai da muka yi kwana 4 suna rufe da mu. Kuma ba ruwansu, ba su bambantawa. Mutum dai baki duka duk inda yake sai sun kamo shi. Da muka yi kwana 4 ta wajen na biyar aka kawo mu na wajen Tamanrasset. Tamanrasset da muka zo nan sai muka kwan kuma muka ini.
Hukumin Jamhuriyar Benin a wani shirin samar da wadataccen makamashin wutar lantarki ga 'yan ƙasar nan da ba da daɗewa ba, wanda zai kai ƙasar ta Benin ga ƙulla yarjejeniya da wasu kamfanonin kera waɗannan masana'antu tare da tallafin Bankin Raya Ƙasashen Afirka.
Ƙasar ta Benin na da burin samun kashi 30 cikin 100 na makamashin da za a iya samu ta hanyar da ba shi gurɓata muhalli nan da shekara ta 2030. Wata cibiyar da ke bincike kan ayyukan sojojin hayar Wagner a na Rasha kenan a ƙasar Mali mai suna The Sentry ta bayyana yadda sojoji suka nuna gazawarsu wajen samar da kyakkyawan sakamako da ake sanya rai ta fannin tsaro a ƙasar a tsakanin watan Janairun shekarar 2022 zuwa Disamba 2025. Nasir Sani na ɗauke da ci gaban labarin.
Rundunar sojin hayar ta Wagner ta fice daga ƙasar ta Mali ce a yayin da take tsaka da gudanar da ayyukan tabbatar da tsaro ta hanyar ƙoƙarin da take yi na kawar da masu ikirarin jihadi a sassan ƙasar. A yayin da bayan ficewar sojojin haya ta Wagner sai aka maye gurbin su da wani sabon shirin yaƙi da masu tayar da zaune tsaye mai suna Africa Corps, kuma za ta yi aiki ne ƙarƙashin kulawar gwamnatin Rasha. Wannan mataki na yin waje da dakarun na sojin hayar da Wagner ya yi nuni da tabbacin gazawarsu wajen taka muhimmiyar rawa da ake zaton za su yi wajen fitattakar 'yan bindiga da ke ikirarin jihadi da suka hana sassa da dama na ƙasar ta Mali rawar gabar hantsi. Rahoton cibiyar binciken ta ƙasar Amurka wato The Sentry ya bayyana cewa a dukkanin fafutukar da Wagner ta nuna tana yi wajen kawar da masu ikirarin jihadin, mallakar cikakken ikon yankunan arewaci da manyan birane a ƙasar ya ci tura, saboda yawaitar hare-haren da 'yan bindigar ke kaiwa akan fararen hula na ƙasar.
Gwamnatin Rwanda ta tabbatar da karɓar 'yancin rani bakwai daga Amurka a cikin wannan watan na Agusta, ƙarƙashin yarjejeniyar da suka cimma da hukumar Washington na jibge baki a ƙasar ta gabacin Afirka. Hauwa Haliru Gwangwazo na ɗauke da ƙarin bayani a wannan rahoto. Kamar yadda dai aka je, kafin mu je ga wannan rahoton, za mu je ƙasar Mauritania, inda wani kwale-kwale ɗauke da baki yancin rani kenan, labarin da ke shigo mana yanzu yanzu nan, ya kife a ranar Laraba a gabar tekun Mauritania, inda mutane 17 ne kuma suka tsira kuma 40 suka rasa rayukansu. Yanzu haka kusan mutane 100 ne ake kyautata zaton bakin haure ne suka bata. Waɗanda suka tsira 17 dukkansu maza ne, kuma 'yan ƙasar Senegal 11 da 'yan Gambia shida ne suka tsira da rayukansu ta hanyar ninkaya bayan da suka shafe kusan sa'a ɗaya kafin su iso gabar tekun a yammacin Laraba bayan da jirgin nasu ya kife. Wasu majiyoyi na cewa mutane 160 ne ke tafiya a cikin wannan kwale-kwale da ya taso daga Gambia kwanaki 6 da suka gabata. Mu je ga rahoton Hauwa Halir Gwangwazo wanda ya shafi ƙasar Rwanda, wadda ta tabbatar da karɓar 'yancin rani bakwai daga Amurka.
Mai magana da yawun gwamnatin Rwanda Yolande Makolo cikin wata sanarwa ta ce kashin farko na 'yanci ranin sun iso Kigali a tsakiyar watan Agusta. Rwanda na daga cikin ƙasashen Afirka huɗu na Uganda da Eswatini da Sudan ta Kudu waɗanda suka cimma yarjejeniya da Washington na karɓar baƙi. Ko da yake babu wani cikakken bayani kan 'yanci ranin da Amurkan ta aiki wa Rwanda a wannan wata. Wata ƙungiya ta ƙasashen waje ce ta baiwa 'yanci ranin masauki, yayin da hukumar kula da 'yan gudun hijira da wakilan gwamnatin Rwanda ƙarƙashin hukumar jin daɗin al'umma ke ziyartar su. Gwamnatin ta Rwanda ta ce uku daga cikin 'yanci ranin sun bayyana aniyar su ta son komawa ƙasashensu na asali, yayin da sauran hudun ke son tsayawa a Rwanda domin gina rayuwarsu. Dama dai ƙasar ta Rwanda a farkon watan Agustan nan ta ce za ta karɓi baƙi kimanin 250 daga Amurka, ƙarƙashin yarjejeniyar da suka cimma na karɓar baƙin da Amurka za ta tasa ƙiyar su daga ƙasar ta.
A gaida Hawa Haliru Gwangwazo. Ƙasashen Faransa da Burtaniya da Jamus sun kaddamar da wani tsarin kwanaki 30 da za a bin wurin ganin dawo da takunkuman Majalisar Ɗinkin Duniya kan Iran dangane da shirinta na mallakar makaman nukiliya, wanda ya janyo wa ƙasar ruwan bama-bamai daga Isra'ila da Amurka a watanni 2 da suka gabata. Karibullah Abdulhamid Damadobi na ɗauke da rahoto a kai.
Wani babban jami'in gwamnatin Iran ya zargi matakin na ƙasashen uku da kawo diplomasiya cikas, tare da alwashin cewa Tehran ba za ta taɓa miƙa wuya ba kan matsin lamba da kuma ƙaddamar da tsarin da za a yi cikin kwanaki 30 domin dawowa da ƙasar takunkumai na Majalisar Ɗinkin Duniya. Ministan harkokin wajen Faransa Jean Barrot ya ce matakin nasu ba wai yana nufin kawo ƙarshen tattaunawar diplomasiya ba ne, yayin da takwaransa na Jamus Johanna Wadephul ya buƙaci Iran ta baiwa hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya kan makamin nukiliya haɗin kai da kuma tattaunawa da ƙasar Amurka kan batun a wata mai zuwa. Kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya zai yi wata ganawa.
Da ƙasashen na E3, wato Faransa da Birtaniya da Jamus, kan dawowa da Jamhuriyar Musulunci takunkuman. Ƙasashen dai sun zargi Iran da karya yarjejeniyar da aka kulla a shekarar 2015 da zummar daƙile ci gaba da haɓaka aikin samar da makamin nukiliyar ta. Kuma ƙasashen Rasha da China da Amurka na cikin yarjejeniyar, amma Amurka ta fice daga cikinta a shekarar 2018.